Jama'a, salamu alaikum. Wannan majalisa tamu mai albarka ta Malam Mrs. Lawal Mai Shayi, ɗan mutanen Gawo ta Maraɗi. Mune maka fatan alkhairi. Yanzu kai ba mutumin Maraɗawa ba ne, ka zama mutumin Kanawan Dabo. Domin ka yi aure a Kano, ka hayayyafa a Kano. Kuma gashi muna tare da kai. Dama da Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce. Malam Lawali, mune ma fatan alkhairi.
Lawali bai yi aure a Kano ba. Ya yi aure ya zo Kano, ya tare a Kano. Yawwa. Ko ba ka ba, Lawali?
To, yanzu dai al'ummanmu, abokananmu, masoyanmu, masu ƙaunanmu, masu kishinmu, masu kuma ƙaunar sana'anmu. Tambayoyi nake da su guda uku a cikin filinmu na Gamu Gaku na gidan talabijin na Afirka TV 3. Da farko, Malam Horo, tambaya ta a gare ka. Bature yana cewa cup, cup, amma shi Bahaushe me yake cewa?
Kofi yake cewa Malam Bahaushe.
Malam Bahaushe yana cewa kofi.
Ko moɗa.
To, Malam Habibu, Bature yana cewa cup, shi kuma Bahaushe me yake cewa?
Shi kuma kofi yake cewa ko moɗa.
To, masha Allah. Malam Abdullahi, tambaya ta ta gaba. Ba karin magana ba ne, tambaya ce akan kanmu nan ƙasarmu ta Najeriya wanda suka shugabance mu. Wane ne shugaban ƙasar Najeriya na farko a Najeriya?
Babban magana, turƙa shi. Eh? A shugaban ƙasar Najeriya ni dai sai dan ce Sardauna.
Shi ai firayim minista ne.
Firayim minista ne? To Gawan.
Ba ku aka tambaya ba, ku bari mana.
Sata amsa kuke bayarwa, Nnamdi Azikiwe.
Malam Lawali, gani gare ka. Bahaushe yana wani karin magana. Yakan ce tafiya ta tashi, me gaban?
Tafiya ta tashi. To Allah ya sauke shi lafiya.
To Malam Gali, idan Bahaushe ya ce tafiya ta tashi, me yake nufi?
Babu takalmin sakawa.
Babu takalmin sakawa. Malam Yusuf ba. Bahaushe kan ce tafiya ta tashi, me gaban?
Gaskiya ni ma dai a sauka lafiya.
Malam Adamu, idan Bahaushe ya ce tafiya ta tashi, me ƙarashen gaban?
Ni ma to haka ne zan faɗa kamar yadda wannan ya ce.
Kai da kai yawon duniya. Kai da kai
Hankali jo, me ake nufi idan Bahaushe ya ce tafiya ta tashi, me gaban?
To ni dai ba wani abun zan iya cewa ba, sai dai in ce ɗauko jaka ka rataya.
Ya ce ɗauko jaka ka rataya. To jama'a, idan Bahaushe ya ce, zan ba ku wannan ansa. Idan Bahaushe ya ce tafiya ta tashi, watan ana nufin gaban zaka ji an ƙarasa da ƙuda ya ga daren nama. Kaga kayan ƙarni ne ya zo zai je ta da wurwurinsa yana tashi yana hashoki, zaka ga ƙuda yana ɗan buɗir buɗir buɗir, kuma yana girgiza kamar kwaɗo. Ko ba haka ba? Ina fata kowa ya gane. Sannan maganar shugaban ƙasa da aka yi na farko a Najeriya shine Dr. Chief Dr. Nnamdi Azikiwe. Nnamdi, Nnamdi. Ko ba gaskiya ba shine. Sai kuma maganar cup, idan Bature ya ce cup, Bahaushe kuma yakan ce moɗa. Moɗa ita ce cup. Akwai abubuwan da da dama Bature idan ya faɗe su, shi kuma Bahaushe kawai sai faɗa san ransa. Kun gane, kamar misali Bature yakan ce bucket, kawai shi kuma Bahaushe sai ce bokiti. Ko ba haka ba? Kamar in ya ce corner, sai ka ji ya ce kwana. Duk irin waɗannan abubuwan ne ga su nan birjik. Akwai kalmomin da Hausa suka ara, suka yafa ta ƙarfi kuma suka zama da su nasu. Ina fata kowa ya gane. Ina godiya, ina godiya. Wannan shiri ne kai tsaye daga gidan talabijin na Afirka TV 3. Muna yin shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nasihohi da wa'azuzzuka iri-iri. Domin kai tsaye a tashoshin nan da suke a maƙale a yanar gizo-gizo, duk wani gidan talabijin bayan Afirka TV yake gurin ƙoƙarin Faɗakar da al'umma sha'anin addini. Ina fata za ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Afirka TV domin samun ingantattun tafsirai da sauransu domin inganta rayuwarmu da kuma addininmu da kuma yarenmu. Ina ma kowa da kowa fatan alheri. To, jama'a salamu alaikum. Kamar yadda na gabatar, ina wannan babban majalisa ta mai girma matashi na matasa Cakwal. Na zo muku ne daga Afirka TV 3 domin yi muku wasu tambayoyi da yarenmu na Hausa. Ina fata zan samu wannan ansoshin daga bakunanku, kuma ko da mutum bai san ansar ba ya jarraba ya kwatanta, domin da rarrafe yaro kan tashi, kuma da jarrabawa jirgin sama ya tashi. Tambaya ta farko, idan mutanen Katsina suka ce jaura, me suke nufi da jaura? Menene jaura a yarenmu na Hausa?
Jaura kamar abin da ya yi zafi haka.
Ya ce jaura
Da damuna ta zo wucewa.
To.
A nan kuma ake samun jaura.
To, ya ce yayin da damuna ta zo shigiya a nan ake samun jaura. Menene in Bahaushe ba Katsina ya ce jaura, me ake nufi, me yake nufi da jaura?
Jaura kamar dai wani ko yanayi ne ko mai to Allah.
To, ya ce kamar wani yanayi ne na sanyi. Kana da abin cewa?
Eh, abin da ake nufi da zaura shine kamar sanyi ya zo ƙarshe, akwai wani sanyi da ake mukumukun sanyi ƙarshen sa, shi ake nufi da jaura ta wuce.
To, akwai mai wata ansar jaura? Idan ba Katsina ya ce jaura, me yake nufi da jaura?
Kamar irin buji haka na sanyi, idan irin hayakin nan na sanyi da yake Hazo yawa.
hazo. To naji. Yanzu tambaya ta ta gaba da zan yi, mu dai yanzu nan muna jihar Kano. Waɗanne jihohi ne guda uku suka yi iyaka da jihar Kano? Wanne jihohi ne guda biyu ko uku suka yi iyaka da jihar Kano? Guda uku ma dai a bar shi guda uku suka yi iyaka da jihar Kano. Waɗanne jihohi ne?
Kaduna, Jigawa, Katsina.
To, ya ce Kaduna, Jigawa, Katsina. Wane jihohi ne suka yi iyaka da jihar Kano guda uku?
Na farko akwai Jigawa, akwai Kaduna, akwai Katsina.
To, ka ji abin da ya ce.
Naji.
Wanne jihohi ne suka yi iyaka da jihar Kano?
To, na farko dai akwai Jigawa, sannan akwai Kaduna, sannan akwai Zaria.
Akwai Zaria. To, ai Kaduna ita ce Zaria.
Haka ne, sannan akwai wannan.
To, no dai.
Katsina.
To, akwai Katsina. To, akwai mai wata magana?
Kaduna, Jigawa, Katsina.
Kaduna, Jigawa, Katsina. Sai tambaya ta ƙarshe da zan ƙare muku, ko kuma ce ta gaba, ita ce, idan Bature ya ce window, window da Turanci, shi kuma Bahaushe in zai fassara me zai ce?
Hausa? Bahaushe da Hausa zai ce taga.
Bahaushe da Hausa zai ce taga. Ka gamsu da wannan magana? Idan Bature ya ce window, me Bahaushe zai ce?
Shi kuma zai ce taga.
Idan Bature ya ce taga, a ya ce window da Turanci, me Bahaushe zai faɗa da Hausa?
Zai ce taga.
Zai ce taga. Cakwal, gani gare ka. Idan Bature ya ce window, me Bahaushe shi kuma zai ce?
Taga.
To, sai karin magana. To, tambaya ta karin magana kuma da zan yi muku ita ce, Bahaushe yana cewa turancin ungulu, me gaban? Turancin ungulu, me gaban?
Turancin ungulu. Ta, kamar dai abu ya shige ma duhu haka, baka gane ba, to ana iya kiran shi da turancin ungulu.
To, ya ce kamar abu ne ya shige ma duhu baka gane ba, to ana iya cewa turancin ungulu. Ita dai ungulu an san wata halitta ce, tsuntsuwa wacce take cin mushe, take cin kashi, duk abin da ya kama na ƙazanta, a nan za ta je ta samu abincinta ta ɗaɗɗaga. Ko ba haka ba? To, sai Bahaushe ce turancin ungulu, menene gaban?
To gaskiya ni dai ban sani ba.
Gaskiya ni ma ba ni da ansa.
Gaskiya haka take ba.
To abin ya gagari kwandila kenan.
To bisa bayanin da kai na cewa ita dai angulu burinta ta sami nama, mushe ko wani abu dai.
Ita dama ba ta jewa banza.
To turancin angulu ba ta jewa banza.
To ya ce turancin ungulu ba ta jewa banza. To masu iya magana kuma sai suka ce tsugune ba ta ƙare ba. Kun ga an sayar da wani abu an sai wani abu kenan. Tsugune ba ta ƙare ba, me aka siyar, me aka siyo?
To gaskiya ba ni da amsa.
Kai ba?
Me aka siyar, me aka siyo?
Eh, tsugune ba ta ƙare ba, me ya gaban?
To kamar dai misali kana wata hidima, to kuma hidimar bata riga ta ƙare ba ka shiga wata.
Kamar kana wata hidima kuma hidimar bata ƙare ba kuma ka shiga wata. Kana da ansa? Tsugune bata ƙare ba, tsugune bata ƙare ba, an siyar da wani abu an siyo wani abu.
Tsugunne bata ƙare ba.
Tsugune bata ƙare ba.
Gaskiya ban da amsa.
To jama'a, na ji daɗin wannan amsoshi naku. Idan Bahaushe ce tsugune bata ƙare ba, to tabbas za ku ji cewa ƙarshen an sai da biri ne ko an siyo kare. Tsugune kaga bata ƙare ba. Haka zalika za a iya cewa an sai da kare an siyo kyanwa. Ina fata kun gane. Sai ita kuma tambayanmu da na yi muku ta ungulu. Ungulu da na ce muku yawa turancin ungulu. Ita kuma ansar a tambayi sarkin fawa. Turancin ungulu a tambayi sarkin fawa, domin in ya zo ya yanka ita ce za ta ta zagaya har jinin nan sai ta zo ta siɗa. Ina fata kowa ya gane. To kar ku manta kuna tare da gidan talabijin na Afirka TV 3. Wannan fili ne don ƙara inganta yarenmu na Hausa da kuma ƙara faɗaɗa shi a duniya. Domin yaren Hausa yanzu zancen da nake muku ya shiga sahun yarurruka, manyan yarurruka na duniya. Za ku ga in kuka je ƙasashen Turai za ku dinga ji suna yin labarai da Hausa. Akwai shashi-shashi su na Hausa, sashen Hausa na BBC, sashen Hausa na Rediyo Jamus. Gashi nan dai burjik, kun ga Hausa ta zama hantsi leƙa gidan kowa.